Ƙasar Nijar, ma'aikatar lafiya ta ƙasar ke cewa mutane akalla 104 suka mutu sakamakon annobar cutar kwalara. Mutane 2,874 suka harbu da wannan cuta a jihohin Maradi, Zindar, Doso, Tawa, Tillaberi da kuma birnin Yamai, kamar yadda ministan lafiya na ƙasar Dr. Ilyas Idi Mai Nasara ya yi mana ƙarin haske.
Muna da mutum 2,785, amma an samu 2,288 da sun ka warke, Allahu Akbar, amma an samu mutum 87 da sun ka rasa rayuwarsu. Yanzu haka zancen da nake yi maka, muna da mutum wajen 400 da annan suna shan magani. Kuma sai in ce maka ga bayani na yanzu yanzu da mun ka samu, wasu ana shirin ma a sake su, tunda shi wannan ciwon kasan da an ga alamomin shi an ka kawo mutum ko an ka zo an ka faɗi, to da ikon Allah za a cimma wada ake so, za a samu ya warke. A kasari in ka ɗoka duk wanda mun ka samu an rasa su cikin wannan ciwon, waɗanda sun ka zo a galabaice ko wanda sun ka rasu a gida ne, bayan mun zo mun yi bincike sai mu gano kulera ce ta kashe su.